Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemi amincewar majalisa don ƙara ciyo rancen dala miliyan 516 daga Bankin Dutch domin aiwatar da sassan farko na aikin titin Sokoto zuwa Badagry. A cikin wata wasiƙa da ya aika wa shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio, Tinubu ya bayyana cewa aikin mai tsawon kilomita 1,000 na daga cikin manyan ayyukan gwamnatinsa wanda zai haɗa yankin arewa maso yamma da kuma kudu maso yammacin Najeriya. Ya ce titin zai fara ne daga Illela a jihar Sokoto, ya bi ta jihohin Kebbi, Neja, Kwara, Oyo da kuma Ogun kafin ya karkare a Badagry a jihar Legas. Shugaban ya bayyana cewa tsarin samun kuɗin aikin zai kasance ta hanyar haɗin gwiwar bankuna ƙarƙashin bankin Dutch. Ya ƙara da cewa gwamnatin Najeriya za ta bayar da nata gudunmawar kuɗi naira biliyan 265 domin biyan diyyan filaye da sauran ayyuka da ke da alaƙa da aikin. Tinubu ya ce majalisar zartarwar ƙasar ta riga ta amince da wannan tsari tare da roƙon majalisar dattawa da ta saka rancen kuɗin cikin aron kuɗi da ƙasar za ta ciyo. A cewarsa, aikin titin zai inganta haɗin kai tsakanin arewa da kudu, ya ƙarfafa tsaro a hanyoyi, tare da rage kuɗin jigilar kayayyaki. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.